بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Bayan haka jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna yi wa masu kallonmu da sauraronmu sallama da kuma gaisuwa ta addinin musulunci kamar yadda ya gabata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan halka wadda muke aika saƙon tukuicinmu. Za ku ga yau na rubuta tukuicin zai zama na 10 ne da na 11 da na 12 a haɗe, saboda wanda zai ba mu kyauta, kamar yadda muka faɗa jiya, mun ji daga bakin shi, zai tsawaita kyautar da yake mana. Maimakon a kullum ya ba mu so ɗaya, zai ba mu so uku. Ba mu da lokacin da za mu iya bibiyar a mu ciccire lokutanmu har zuwa lokaci uku, so da haka za mu haɗe ne ga baki ɗaya. In ya yi tsawo ma dai, in bai yi tsawo ba, yana fatan Allah sa kar ya yi tsawo. Zan yi ƙoƙari a in yi taƙaice kalmomina yanda kar bayanin ya yi tsawo. Kai tsaye zan fara da abin da malam ya yi magana a cikin shi. A walillahi alhamdu, yana sanar da cewa mun yi waya da shi jiya, mun tattauna doguwar tattaunawa wadda ta kai wajen minti 31 kamar yadda ya faɗa, ko da yake ni ba ni da tabbacin ko minti nawa ne, amma dai na san mun daɗe. Kuma alhamdulillah, kamar yadda malam ya faɗa, na kira shi da kaina saboda wasu dalilai. Dalili na farko, Alƙur'ani yana faɗa mana, yana cewa: ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. A ƙa'ida, duk idan wani mutum ya zo ya ce maka wane ya zo ya ce kaza, in dai a cikin wannan kazan akwai abin da ba mai kyau ba ne, to kai bincike kafin ka yanke hukunci. Jiya a karatun shi na jiya na samu damuwa lokacin da ya ce wai muna yin karatu baya saurara, amma wasu sun zo sun ce na ce masa jahili, bai san littafan Shehu ba. Da na ji muryata, abin da na faɗa, sai na ji ban faɗi wannan kalman ba. Sai na tabbatar da cewa malam ya yi kuskure na ƙin bin wannan tsarin, duk da ina kyautata malam zato, kamar dai dan ɗan adam ba wanda ya wuce kuskure. A matsayin malam na jagora a cikin sunna, bai kamata kuma aya sukutum irin wannan ba, nassi sarihi, malam ya ƙetare shi hukunci, wato ya ɗauki jita-jita har ya zo ya riƙa yaɗa wa duniya yana cewa mun ce masa jahili, alhali kuma wannan kalmar bata fita daga bakina ba. Wannan ya sanya na kira shi, tunda shi ya manta, in tunatar da shi da abin da ayar Alkur'ani ta faɗa, sai na kira shi. Wannan shine dalili na farko, ya ji daga bakina, kuma in bashi shawara ya riƙa bibiya da kanshi. Yanda muke kashe lokacinmu muna bibiya, ya kamata yanda ya mana kyauta muka amsa, saboda la yardul khaira illa shaitan, ya kamata mu ma in mun mai raddi ko in mun masa tukuici ya amsa. Man asda ilaykum ma'rufan fakafi'uhu ko. So da haka wannan ta sanya dalili na farko da na kira malam kenan. Dalili na biyu, bayan na kira shi na sauke wannan, na biyu shine, wato akwai wata ka'ida wadda a jiya na yi magana da malam akanta. Wannan ka'idar shine, saɓani fa tun daga zamanin sahabbai ake yin shi, amma saɓani fa baya hukunta a yi ta wulaƙanta al'umma, ana mai da maganganu masu zafi a tsakanin juna. Akwai abin da ake ce masa adabul khilaf a wurin malamai. Dan kun saba da mutum a fahimta, baya kai cewa sai an yi magana mai muni a tsakani, sai an mai da kalmomi masu zafi. So da haka, dan in tunatar da mutane malam wannan ɗabi'ar, Har a jiya cikin maganganun da muka yi da malam nace, malam, so da yawa mabiya za ka ga suna yin zafi. Nace ma malam laifinku ne, ku malamai ku kuke ɗora su akan wannan zafin. Yayi dariya ya ce min saboda me na faɗi haka? Na ce saboda mabiyi fa shi ya sa wa malam ido ne, duk abin da malam ya yi mabiyi zai ɗauka. Na ce ku malamai da kun samu saɓani tsakaninku da ‘yan uwanku kawai sai ku fito a kafafen midiya kuna ta zage-zage, kuna ta ɓata juna. So da haka mabiyi da ke ƙasa kawai sai ya fahimci da zarar an saba kawai zagi ake, faɗa ake, gaba ake, ƙiyayya ake. Na ce malam ku kuke ɗora mutane, da za ku iya sarrafa harshenku, ku iya yin amfani da adab na khilaf, da ba a samu wannan matsalar ba. Har na zakarar da malam kissar Imamu Shafi'i da wani daga cikin almajiran Imamu Malik. Imamu Shafi'i duk mun sani a mazhabar shi duk wanda zai yi sallah bai karanta Bismillahir rahmanir rahim ba lokacin Fatiha baya da sallah a mazhabar Imamu Malik, Imamu Shafi'i. Amma wurin Imam Malik shi karanta Bismillahir rahmanir rahim ma makruhi ne in zaka yi sallar farilla lokacin da zaka karanta Fatiha. So sai na tunatar da malam, na ce malam yana sane da cewa akwai ranar da Imamu Shafi'i ya taɓa yin bulaguro, ya je gidan wani abokin shi malami ne babba na mazhabar Malikiyya, sai iske malamin baya nan. Almajiran malam suka ce Imamu Shafi'i ka zo ka yi mana sallah tun da mun san ka mun san kai waye. Da ya shiga gaba zai musu sallah, sallar ana karanta karatu a bayyane. Da ya yi kabbar harama kawai sai suka ji ya fara da alhamdulillahi rabbil alamin, bai fara da bismillah ba, sai ya aje sabanin mazhabar da yake akai, ya ɗauki mazhabul, ya ɗauki ra'ayul mukhalif ko mazhabul mukhalif. To da ya gama sallah suka tambaye shi suka ce Imamu Shafi'i abun mamaki, da ana yada mana ana cewa duk wanda yayi sallah ba da bismillah ba a Fatiha ba da wannan sallah, kuma ana cewa kai ka faɗa, wai wannan ma mazhaban ka ne, matafiyanka kenan. Sai ce eh ne ni faɗa. Suka ce to abun mamaki me yasa yau kai ba bismillah? Sai ce to ai ijtihadi ne na gano cewa a sa bismillah a sallah, amma haɗuwar kan musulmi shi kuma dole ne, shi wannan nassi ne, wa tasmu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, wala tafarraqu nassi ne. So da haka sai na ga saboda ijtihadin da na yi kar in kawo saɓani, yanzu na zo nan mazaunin malam a makarantar malam a garin shi, bai kamata in kawo wata fatawa sabanin abin da malam da almajiran shi suke kai ba, dan kar in gudun kar in kawo saɓani a cikin almajiran shi. Kaga wannan shine sunna. Haka magabata suke yin ɗabi'ar in sun samu saɓani tsakaninsu. Akramakallahu, kaga yadda ake na tunatar da malam wannan maganar. Sannan na kuma daga cikin dalilan da yasa neman waya, wato ni a fahimta ta ɓatanci baya cikin addini. Kuma idan kuna da matsala da mutum, saƙon saƙo ba zai ba, ku yi magana baki da baki. Ko gaba ake yi da mutane, mutum biyu suna gaba, in ba ɗaya ya danne ba ya fara wa ɗayan magana, ɗaya kowa shaidan zai ta ziga shi, ni kamar ni ban wani ban isa yi mai magana ba. Sai na aje wannan girman kan, na aje wannan ziga shaidan din, na kira malam da kaina. Dan na san malam ba lallai ya kira ni ba, amma ko me amfanin mu yi ta kawai sukar juna ko maida wa juna martani? So da haka da na kira shi, yana daga abin da na faɗa wa malam, na ce gafata malam, hana munkari muna tare da duk mutumin da ya fito ce zai hana munkari saboda wajibi ne. Wannan yana daga cikin khairiyar al'ummar Annabi Muhammadu, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari, wannan wajibi ne. Nace amma kamar yadda Shehu Usman ibn Fodiyo ya faɗa a farko farkon babukan shi na farko na Ihya Sunna wa Ikhmadul Biɗa, ya ce da yawa akwai waɗanda suke tunanin za su zo su hana wani abu a tunanin su munkari ne, amma abin nan ma ba munkari ba ne, sai zama hanawan wannan da suke shine munkari. Sai na ce wa malam ajiya, malam ni abin da nake gani kamata ya duk abubuwan da kake gani a matsayin su na munkare ba su da kyau, ya kamata a hana su. To ya kamata kafin ka fito ka bayyana wa duniya a hana su. Nace dan yanzu wani abin da ake a wurinka munkari ne, mu kila fahimtar mu ba munkari ba ne, tunda ba nassi ba ne ya maida shi munkari, ijtihadi ne na malamai, wannan ya fahimci kaza, wannan ya fahimci kaza. Nace abin da nake roƙonka, ka yarda mu tattauna, ka yi ardin abubuwan da kake gani manakir ne, munkarai ne, kamun ardin su, mu tattauna ni da kai. Wallahi idan ka tabbatar mun munkari ne, ba ni da hujja ko ɗaya da za ta kare shi, to ni zan taya ka yaƙi wannan abu.
Amma ba zai yiwu ba abinda a wurinka munkari ne a wurina ba munkari ba ne. Ka dogara da wata fahimta, ni ma na dogara da wata fahimta, kawai sai ka fito ka ce mutane wannan abin zaka hana, wannan ba zai yiwu ba. Nace saboda haka ina roƙon malam ya bani dama mu tattauna da shi. Idan mun tattauna sai mu fidda menene munkari wanda na yarda ya yarda, insha Allah sai mu taimaki juna mu yaƙi wannan munkari din. So da haka yana daga dalilai na kiran shi, saboda yana cewa baya jin karatun. Na yi ta isar da wannan saƙon ne ta karatu na mutane sun ji, amma yana cewa baya ji, shi yasa na kira shi ni dan in faɗa masa da kaina. Kaga yanzu zancen cewa baya ji bata taso ba. Sannan yana daga abubuwan da muka tattauna da shi a jiya, na roƙe shi, malam, al'ummar musulmi suna da buƙatuwa zuwa ga haɗuwa. Na farko dai haɗuwar nan dole ne, amma kar in ce haɗuwa ka ɗauka cewa za mu haɗu ga baki ɗaya a fahimta. A'a, wannan tun daga shi sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gaban shi sun saba fahimta, kuma ya tabbatar da kowa akan fahimtar shi. A hadisin nan wanda annabi ya ce wa sahabbai, duk wanda man kana minkum sami'an wa muti'an fala yusalliyanna illa fi bani quraizata, ko hadisin da yake cewa duk wanda in dai na faɗa zai bi umarni na, to kada ya sallah sai ya je bani Quraiza. Suka tafi sallar la'asar ce, wala yusalli al-asr illa fi bani Quraiza. Suka tafi sallar la'asar ta kama su a hanya ba su je ba, sai suka yi saɓani. Wasu suka fahimci annabi yana nufin ayi sauri ne, so da haka suka tsaya suka yi sallah. Wasu suka fahimci annabi yana nufin koya za a yi ma dai sai an je, so da haka ba su yi sallah ba sai da suka je. Da aka dawo sun fahimci kowa ya yi aiki da nassi, amma a gwargwadon fahimtar shi annabi ya tabbatar da su. To kaga ba su yi faɗa da juna ba. So da haka sai nake gaya wa malam, muna da saɓani tabbas cikin lamurra da yawa, amma al'ummar musulmi fa yanzu ta fi buƙatar mu cikin haɗuwa fiye da wannan saɓanin. Na kira malam da cewa, malam, ka lura, mu fa yanzu da yawa daga cikin al'ummar mu akwai waɗanda suna nan suna da sauran rikici akan alwala, wasu suna da sauran rikici akan ƙauli da ba'di na sallah, wasu suna da sauran rikici akan masail na azumi, wasu suna da rikici da matansu a gida akan hukunce-hukuncen jini da tsarki. Wannan karatun shi muke buƙata fiye da karatun da zai kawo saɓani a tsakaninmu. Sannan abu na biyu, a wannan karatuttukan al'umma fa da suke saurare, wasu ma wallahi wannan maganganun da ake a yi ta taro littafai, a yi ta taro littafai, wasu ba shiga su yake yi ba. Duk da zamani ya kawo mu da lalacewa, yanzu karatu in ba na hujumi ko na raddi ba, ba wanda mutane suka fi nishaɗin saurare. Allah ya kiyaye mu da wannan musibar zamani. Lalle muna roƙo zuwa ga haɗin kai da daidaita da taimakon juna a tsakani. Abinda muka haɗa kan shi mu haɗu, abinda muka rabu mu rabu. Malam da bakin shi ya faɗa wa jama'a a karatuttukan baya, ya tabbatar cewa da shi fa da 'yan ɗariƙar Tijjaniya sun haɗu a usulu guda 11. Ya maimaita wannan ya fi so ɗaya. Ya ce mun haɗu da su a usul guda 11, ainihin rukunan musulunci guda biyar da rukunan imani guda shida. Muka haɗu mu da su akan asali guda 11. Dan Allah, in dai har ka yarda mun haɗu asali guda 11 ɗin nan, to ko me ya kawo na bambanci tsakaninmu da hujumin juna da raddi akan juna? Ina roƙon malam dan Allah ya taimaki al'ummar musulmi zuwa ga haɗin kai. Sannan na kira malam na ba a cikin maganan da muka yi da malam, na kuma sake bashi shawara. Na ce malam, yanzu abin da yake faruwa a yanzu, saboda rikicinmu da juna mu musulmai ya kanmu ya kanmu, kiristoci suna amfani da wannan damar suna shiga ƙauyuka, suna ta kafirtar da al'ummar musulmi. Ba wanda bai san wannan zahirar ba a jihohinmu na arewacin Najeriya. Na ce me ya jawo wannan? Na ce ku malamai kun yarda ku zauna a birni, wa'azi ma sai a masallaci mai AC, sai a wurare masu alhurma, kun bar isar da saƙon Allah zuwa ga wasu ‘yan uwanku musulmi a daji. So da haka sun zauna da jahilci, wasu sun je kawai sun yi wasa da hankalinsu, sun ma fitar da su daga musuluncin gabaki ɗaya. So da haka al'ummar musulmi tana buƙatar wannan aikin fiye da wannan da ake ta yi na hujumi. Kana ta ƙoƙari akan yan uwanka da kuka haɗu da su akan usul guda 11, amma kuma kana ta ƙoƙarin cewa sai ka fitar da su ko sai ka tsaya ka yi wani karatu akan su. A je a fahim, a kwato ko a ilmantar da al'umma. So a ƙarshe dai babban abin da nake faɗa shine wayanmu da malam, wallahi wallahi na yi ta dan al'ummar musulmi haɗin kai muke nema, amma fa ban hana malam ya yi karatu ba. Sannan kuma na tabbatar wa malam ajiyan ma muna waya da shi, na ce masa ina gamawa zan dawo in hau teburi na kujera ta ta mai da martani ta ba da tukuici, na tabbatar.
So da haka ƙofa ta a buɗe take. Ina roƙo in ma malam bai ba mu haɗin kai muka yi aiki tare ba don mu ciyar da al'ummar musulmi gaba, don yanzu zamanin hayaniya ya wuce, in an fahimta fa, in an fahimta. To muna roƙo Allah ya fitar da wasu daga cikin zaratan 'yan izala da wasu daga cikin zaratan 'yan ɗariƙar Tijjaniya, ire-iren mu, alhamdulillahi, mu haɗu mu haɗa kai mu yi aiki tare. Dukkan mu muna akan usul guda 11 kamar yadda Malam Asidu Sunna ya tabbatar muna haɗe. To mu haɗu akan wannan usul ɗin da suka haɗa mu, duk abin da ya raba mu zaka iske furu'a ne. Sannan a wannan dai a taƙaice abin da muka yi waya da shi kenan a tattaunawar da muka yi da shi a jiya, kuma na yi haka saboda Allah, dan a yanda ake in ana biye maganganu na mabiya da sauransu, ba yanda zan iya sa wayata in kira. To amma matuƙar Allah aka nufa, a fifita haɗuwa fiye da rabuwa, a fifita haɗuwar kai fiye da rabuwar kai. Ka je kai ta karatunka, ba mu hana ka ba, za mu yi ta karatunmu, baka hana mu ba. Ko da za ka yi raddi ko hujumi a kanmu, da Allah ya amfani da kalmomi masu sauƙi, mu yi amfani da girmama juna, mu dai kalli irin adabul khilaf na magabata. In dai da gaske muna koyi da sunna, to mu yi abin da suka yi. Lalle sun saba a fahimta gurare da yawa, amma ba sa hujumin juna, ba sa dirama juna da maganganu marasa daɗi. Abu na biyu da zan yi magana akan shi a gurguje, malam Allah ya saka masa da alkhairi, gaskiya yana yawan faɗa cewa suna kan koyarwar kitabu sunna. Amma abin da nake mamaki, yau ya kawo mana wani hadisi ko Annabi alaihi salatu wasalam ya ce za a samu wasu sanawatun khadda'at za su zo wa mutane, ko shekaru ne kawai na yaudar jama'a. Ya ce a cikin wannan zamanin ne za ka ga yusaddaqu fihi al-kazibu, za a gaskata maƙaryaci, mai gaskiya kuma a ƙaryata shi. Da wanda nake mamaki, mutumin da ya ce yana kira zuwa ga sunna, kitabu wa sunna, amma tun da malam ya fara karatu sai ya tila littafai, amma ba na hadisi ko ɗaya. Kawai na malam wane ya ce, malam wane ya ce. Amma ni ba zan kira da kaina ba, amma ni duk abin da zan yi magana, in dai an jefe ni da wata mas'ala, to zan kawo aya ko hadisi in aji a wurin. Shi yasa ba ni da buƙatar sai na cire littafai da yawa. Ni kare aqida ta, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya faɗa dama, yana cewa a dariqu mahadil fadli war ridwani usisa bis sunnati wal furqani. Dariqa Shehu Tijani dukkan ta cikin Qur'ani da hadisi aka assasa ta. Shi yasa ni bana buƙatar zan yi magana kare ba da hujjojin ɗariƙar Tijaniya sai na nemi littattafan wani ya ce. Da Allah da Annabi zancen su ya ishe ni. Shi yasa maganganu na za ka ga kalla ma ka ji na kawo maka maganar malam wani ya ce. Tunda na fara wannan halka yanzu wannan shine zama na 10, kaɗan ne, kaɗan ne sosai za ka ji na ce maka malam wani ya ce. Abi dan Allah, da za a samu wani wanda yake gardama sai ya koma karatu na da karatun malam, da Allah ya yi census, aya nawa na kawo a karatu na, aya nawa malam ya kawo, hadisi nawa na kawo tun da na fara, hadisi nawa ya kawo, sai a gane mai aiki da kitabu sunna. Malam sai tara littafai, malam wani ya ce, malam wani ya ce, kuma sai ya gama malam wani ya ce, kuma sai ce kitabu sunna. To su malam wani, su malam wani nan su ne kitabu sunna din. Amma saboda zamanin shekaru ne na yaudara, amma mutane sun yadda ana kira ne zuwa ga kitabu sunna, wai kuma mu ne muke kira zuwa ga tatsuniya. Amma ga malam ya cika littafai a gaban shi, wane ya ce, wane ya ce, wane ya ce. Kuma abun takaici, sai an zo an yi maganan wani malamin ma kuma sai ka ji ana cewa kuma hailo ba a yarda da shi ba. Kamar yanzu yana magana akan matsala ta ganin Annabi alaihi salatu wasalam, wanda zamu zo kanta, sai ya kawo magana Imamu Jalaluddin Suyudi a cikin Tanwirul Halak, sai kuma ya je ya ɗauko alfiyar shi ta hadisi ko ya karanta. Daga ƙarshe kuma sai ke nema shi kanshi Imamu Jalaluddin Suyudi ya tirke shi. A nan a alfiya ka ce wa malamai, ka ce wa mutane sufaye suna ƙirƙira hadisan ƙarya, ka ce wa sufaye maƙaryata, kuma a nan ka dawo kana ba da hujja da su. Wato Jalaluddin Suyudin za a tirke shi. Abun mamaki, a nan an nuna za a tirke Jalaluddin Suyudi ko, amma kuma ba a jima ba sai gashi yana kiran ɗaliban ilimi, wannan littafin na Suyudi ne, ya kamata kowa ya mallake shi. Ya sake ɗauko wani, aka sake jimawa can, ya sake cewa wannan littafin na Suyudi ne, ya kamata kowa ya mallake shi. Ya za a yi karatu da irin wannan mutumin da har yanzu ma yana ƙarƙashin kotun tuhumar ka tukunna? Kuma amma za ka riƙa gaya ma ɗaliban ilimi su nemi littafin, ma'ana su nemi littafin wanda kake tuhuma da rashin adalci a addini?
So irin wannan abubuwan ya kamata al'umma su riƙa fito, abubuwa suna fito musu a fili. Ba zan ce a daina yaudara ba, so amma dai mutane su riƙa amfani da hankalinsu. Kuma wallahi alhamdu na ga lalle mutane suna amfani kam da hankulan nasu, suna ta bibiyar abubuwan da yake faruwa. Kuma shi ma malam ya san cewa jama'a suna fahimtar abin da ake yi, walillahi alhamdu. A maganar littafan Shehu Tijjani radiyallahu anhu da na yi maka gyara, na gode da ka ansa. Allah ya haska min na fahimci wannan, kuma na faɗa maka ka amsa. Ina maka kyakkyawan zaton cewa duk inda ka ga gyara zaka ansa. Allah ya saka maka da alkhairi. Ni ma ina roƙonka matsayin abota da ƴan uwantaka ta addini wadda ka tabbatar ta haɗa mu, in an ga wani abu da ya kamata ni ma a yi taujihi na akai, malam ina roƙo, insha Allah zaka same ni layyinar janibi insha Allah, kuma zaka same ni mutum ne mai sahalul inqiyad ne bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Sai dai bi kamil asaf, maganan da muka yi Shehu Tijjani bai rubuta littafi ko ɗaya ba. Ya kamata da ka gano cewa eh akwai kuskure, mun maka bayani ka yadda, ka tsaya iya nan, ko ba ka yi hujumi akan Shehu Tijjani ba. To kenan wai har ya rayuwar shi ya ƙare ma wai bai wani rubuta littafin da zai amfani al'umma ba, wai yayi rayuwa ya ƙare bai bar wa jama'a wani abin da zai amfane su ba a tirasul ilmi. Wato akwai wata ka'ida, Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da ya zo ya iske ijtihadin magabata, sai ya wadatu da abin da suka yi, ba buƙatar sai ya kawo wani sabon ra'ayi. Dan a wannan zamanin duk wani abu in dai ba fiqhun nawazil ba ne, in dai ba fiqhun nawazil ba ne, shi kadai zan maka to gaskiya. Amma duk wata mas'ala ilmiya zaka iske magabata sun riga sun tattauna ta. Duk wanda kaga yanzu yana ta wani, Allah ya saka wani malamin mu a nan Maghrib, Dr. Al'auni Azzawiya, malami ne mutafannini a cikin ƙasar nan, yana gabatar da karatuttuka ma sosai a gidajen talabijin, manyan gidajen tashoshin talabijin na ƙasar nan. Yana mana lakca, sai wani ɗalibi ya ji daɗi, saboda yana cikin malaman da muke jin daɗin lakcar su. Sai wani ɗalibi ya tambaye shi, ce malam, da Allah ya kamata ka gaya mana littattafan da ka wallafa, dan muna so mun san in mun sai littattafan ka za mu amfana. Sai ta ni ban yi talifi ko ɗaya ba. Sai muka tambaye shi, malam saboda me kaman kai a ce baka yi talifi ba? Sai ce eh dalili. Sai ce abu ne guda biyu. Ya ce abu na farko, duk wani abu da zan zo in ce zan yi rubutu akan shi wani ya riga ni. Sai shi so da haka mafi yawa masu talifi yanzu kwafa ne kawai suke yi. Ka je ka ɗauko littafin wani, ka kwafe abin da ke ciki kawai, sai ka rubuta sunanka, sai ka je a buga, kai ma ka riƙa cewa kayi littafi. Sai ce babu wanda yake kawo wani sabon abu yanzu. Sai ce yanzu ka je ka diba maktabat al-ilmiya, sai ka iske kanta da littattafai ɗaruruwa ko dubannai, sai a ce maka wai dukkansu Sahihul Bukhari ne suke wa sharhi. Sai ce kai ka san da maimaici a ciki da kwafe, a ɗauko wancan, a ɗauko wancan, a haɗa, kawai ka je ka ɗaɗɗauko maganganun mutane, kawai sai ka rubuta sunanka a bangon littafi ka ce kai ma ya kayi. Ya ce so da haka, dan haka shi ba zai littafi, dan ba buƙatar sai yayi. Duk wani abu da zai wa rubutu magabata sun riga sun yi rubutu akai, ba buƙatar sai yayi rubutu. Ya ce abu na biyu kuma har wa yau, ya ce muna cikin wani zamani da al'umma zamanin ba sa son rubutu, ba sa son karatu. Waɗanda aka rubuta musu ma ya ce har yanzu ba su karance ba, to dan me za a buƙaci kuma wasu sabbi? Ya ce yanzu in ka je maktabatul ilmiya zaka iske littafai duk sun yi kura. Matasa mutane yanzu ba sa son karatu. Sai ce to dan me zan ɓata lokaci na in yi wa al'ummar da bata karatu in mata littafi? Na san ba karantawa za ta yi ba. So daga Shehu Tijjani radiyallahu, malaman ƙasar nan suna taka tsantsan. Idan ka zo nan Magrib, kafin ka iske malamin Magrib ya sun yi sababbin littattafai, zaka daɗe sun wadatu da littattafan magabatansu. So da haka Shehu Tijjani radiyallahu anhu wannan ne yasa baya da buƙatuwa zuwa ga sai yayi talifi. Duk abin da zai faɗa ya faɗa. Ka je ka diba Jawahirul Ma'ani, Shehu Tijjani radiyallahu anhu duk fatawi ɗin da ake tambaye shi a cikin Jawahirul Ma'ani, Shehu Ali Harazimi ya mai tambayoyi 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 ba iyaka. Kai tsaye zan iya ce maka dai kawai suna da yawa, ban san ko nawa ba ne, amma suna da yawa. Dukkan su Shehu Tijjani yakan ɗauko daga littattafan magabata, wane ya ce, wane ya ce, wane ya ce. So da haka baya da buƙatar sai yayi talifi, ya wadatu. Ba Shehu Tijjani ba neman suna yake ba. Shehu Tijjani ba buƙatar sai ya kwafa littafin wani ya rubuta sunan shi dan a ce ya bar wani atturasul ilmi. Duk ba kwafa wani ake wannan zamanin yanzu. So wannan shine dalilin da yasa Shehu Tijjani radiyallahu anhu wa ardahu bai yi talifi ba. So da haka maganan wannan a ce wai Shehu Tijjani a bai bar wani a turasul ilmi ba, ai ya wallafa mazaje. Wallafa mazaje ai ya fi wallafa littafi ai. Kai da bakinka ka wuce a littafin maki Shaqiyuddin Hilali, A cikin littafin shi ka tabbatar da cewa ya faɗa ɗariƙar Tijjaniya ita ce ɗariƙan malamai a nan Magarib, ɗariƙan malamai wanda malamai suke yin ta da maɗaukakan mutane masu daraja ita ce ɗariƙar Tijjaniya da Darƙawiya da kuma Kattaniya. Wannan shaida ce daga bakin maki, wato ɗariƙar Tijjaniya malamai ne. Shi saboda kashe Tijjaniya wallafa malamai, ya wallafa mazaje, ai wallafa mazaje ya wallafa takarda, gafata malam. So wannan shine a turasul ilmi. Kace shi Tijjani bar turasul ilmi ba, hannan kam ai kure ne. A turasul dini a hannan kure ne. Sai ka yi magana akan a tunda Shehu Tijjani radiyallahu anhu bai rubuta kowane littafi ba, a kuma kar a maka so da aka duk abin da aka danganta da Shehu Tijjani baka yadda ba. Ina tare da kai a nan to ta fuska a karon kalla, ba duk abin da aka danganta wa Shehu Tijjani ne ya inganta ba, gaskiya. Wannan yana tare da kai, kuma ina faɗa da kwakwaran murya 100% ne tare da kai. Shi yasa jiya ma na ɗaga wannan littafin na ɗan yi maka karatu akan a wasu 'yan sadarori kaɗan a ciki. Wannan littafin na yi maka karatu a wasu sadarori kaɗan a ciki wanda zai tabbatar maka da cewa abin da ka faɗa muna tare da kai, amma ko ba duk abin da kake korewa ba ne ba ko bai inganta zuwa ga Shehu Tijjani ba. Kana maganan to ai kar aka maka maganan kuttabul wahayi, haka rawa kalla, ba wanda ya ce ma Shehu Tijjani yana da sakatauri, balle har ka riƙa ɗauko littafi kana zano masu rubuta annabi wahayi. Wa ya ce Shehu Tijjani yana da sakatarori? Balle ai sai an yi munakasha a gurin tukunna, ko dai kana so a ɗan cinye lokacin ne kawai shikenan lokacin ya wuce. So ba mi wannan maganan ba, ko a ko ina ba mu taɓa ce maka Shehu Tijjani yana da sakatarori masu mai rubuce-rubuce ba, gaskiya babu. Sai dai kana so ka wanke wata shubuha, dan na san mabiya za su ce to in dai sai abin da mutum ya rubuta da hannun shi yake tabbata. Annabi alaihi salatu wasalam hadisan shi nan da ke Bukhari wanda aka tabbatar shi ne da Bukhari da Muslim huma asahu al-kutubil musannafa ko, amma annabi alaihi salatu wasalam ba shi ya rubuta ba. Kuma kuttabul wahayin da kake faɗa duka ba daga rubutunsa aka kwafo ba, daga rubutun kuttabul wahayi Qur'ani kawai aka kwafo, amma hadisan annabi ba a same shi daga rubutun ko sahabi ɗaya ba. Amma sai ka ce ai su Larabawa Allah ya sa mutane ne masu amana kaza kaza. To Bukhari ba Balarabe ba ne, ajami ne, ba Balarabe ba ne, ajami ne. Amma ina ya samu wannan? Aka kalla na yi wannan maganar, akwai haɗari cikin wannan abin da kuke yaɗa mutane, dan idan fa mutane suka rakazu akan wannan fahimtar ta yi ƙarfi ta balaga a kwakwalwarsu, to za su fara jefa alamar tambaya ma akan littafin Bukhari. Kamar yadda nake ta ƙara faɗa maka a nan wajen, mu mun ji labarin mutumin da ya kai wannan matsayin yana ta rushe maganan Bukhari, yana cewa duk tatsuniya ce, kuma irin wannan fikirar taka ita ce ta ja shi zuwa ga can. Ina roƙon Allah ya sa kai wannan fikirar kar ta ja ka zuwa ga can, dan ina maka kyakkyawan fata wallahi. Sannan sai kai maganan cewa a ba wanda zai zo ya rantse da Allah Shehu Tijjani dan aljanna ne. To tunda ba shi kadai ka wa wannan maganan ba, Imam Malik ma ka ce duk wanda ya rantse da Allah ce dan aljanna ne yayi ƙarya, Imam Shafi'i ma haka, Malam Jafar ma haka. Wannan ba wani matsala bace da za mu tattauna ba. Wanda ya zo ce maka mu ba sai mun rantse ba za mu ce Shehu Tijjani aljanna ne, ba sai mun rantse ba. Kuma mukan faɗe shi ne a babin raja'i, wanda duk yake ganin in an ce na ɗan aljanna ne an mai laifi, to ai dai lahira dai gida biyu ne, in baka yi fatan aljanna ba ina za mu yi fata? So da haka dole mu yi ta faɗin abin da muke so Allah ya ba mu. Mu ƴan aljanna ne, muna fata Allah ya sa. Wanda yake ganin mun yi laifi to shi kuma ya ta shi ba ɗan aljanna ba ne. In muka je lahira Allah ya amshi addu'an mu ya tabbatar da mu ƴan aljanna ne, shi ma ya amshi addu'a shi da yake ta to shi ba ɗan aljanna ba ne, kaga sai ya san inda za a yi da shi. Mu dai wallahi har gobe mun yarda mu ƴan aljanna ne, alhamdulillah, da kyakkyawan fata muna faɗi da kyakkyawan nufi, fata na gari kuma lamiri, mun yarda mu ƴan aljanna ne. Wanda bai yarda shi ɗan aljanna ba ne ya fito ce wallahi ni ban yarda ni ɗan aljanna ba ne, amma ni na yarda wallahi ni ɗan aljanna ne, kuma Allah ya cika mun wannan gurin. Shine tamannina, shine tamannin duk ɗan ɗariƙar Tijjaniya, muna faɗin shine a babur raja'i. Allah kuma ya tabbatar da mu. Duk wanda shi kuma yake jin ya ji ciwo in an cewa in an mun ci mu yan aljanna ne, to shi kuma ya ce shi ba na aljanna ba ne, kaga ya huce haushin shi. Ba wani matsala bace da za mu yi ta wani je ka dawo ko. Kuma wannan abin da kake faɗa wai ina ayar da ta ayyana Shehu Tijjani dan aljanna ne? Ai aka kalla hatta sahabbai sufofi ne kawai ayoyin suke badawa.
Ai har ta Abubakar ɗin da ka faɗa ka ce aya ta ayyana shi, wallahi bata ayyana shi ba. Da kama suna bata ayyana shi ba, dan sunan sai na Abubakar ba inda ya zuwa Qur'ani. Na san wannan, ka san shi, jama'a ma duk sun san shi, ba wani abu ne da za mu tsaya mana wani dogon bayani akai ba. In ka ce eh to amma ai annabi ya tabbatar da ya kama sunan shi ya ce masa dan aljanna dan yana cikin asharatul mubashsharuna bil janna, to sauran waɗanda ba su cikin asharatu su kuma ba su ina aya ta ayyana su ko hadisi? Sufofi ne aya take faɗa, wanda ya sufanci da wannan sufar shikenan sai a masa raja'in yana cikin aljanna. So tunda haka ne, wannan sufofin duk in aya ta faɗi wasu sufofi ta ce masu wannan sufofin yan aljanna ne, sai muka kalli wannan sufar a jikin mutum, wallahi sai mu ce dan aljanna ne dan mu gaskata Qur'ani. Mu ba za mu yi jayayya da Qur'ani ba. Qur'ani ya zana sufa, bai bar abun a dunkule ba, ya ce mai sufa kaza, mai sufa kaza, mai sufa kaza dan aljanna ne. Sai muka ga wannan sufar, muka ga wannan sufar, muka ga wannan sufar, to so kake mu ce ba dan aljanna ba ne dan mu karyata Qur'ani? Mu fa idan nassi ya samu wallahi ba ma gardama. In dai nassi ya samu, mai goron kura Allah saka masa da alkhairi yana cewa nassi sarihi idan ya samu a ko na manta dai ƙarshen baiti yana ce, amma abin da yake faɗa mazmunin baitin nashi shine nassi sarihi fa in ya samu ba wanda yake tsayawa kuma yana jiran wani zance daban, kawai abin nassi shikenan. Kuma ka tabbatar mana da haka kamar da Shehu radiyallahu anhu kana ta maimaitawa, yau ma ka maimaita halid dinu gairu zikiri a wasu natil lati an Mustafa sahat fatilka dawa'i. Sannan malam ya kawo a magana akan ganin Annabi alaihi salatu wasalam. Da na yi tunanin ya kamata mu sa halka da malam akan ganin Annabi alaihi salatu wasalam, amma sai na ga ayya ma ba kan shi raddi. Wannan littafin da ya ɗauka na Imamu Jalaluddin Suyuti, Tanwirul Halak, ya kawo maganganu da yawa. A nan gaskiya malam ba zan ɓoye ma ba, ba za ku taɓa yin saɓani da kai da Jalaluddin Suyuti ba in aje magana shi in ɗauta ka. Wannan kenan. Amma ban ce kuma kowa zai bi Jalaluddin Suyuti ba fa. Abinda kawai zan ce, wanda yake ganin kana da wata hidima da kawa addini, kana da wani ilimin ka da ya taru, kana da tsoron Allah da ya fi na Jalaluddin Suyuti, sai ya ɗau zancen ka ya bar na Suyuti, dan yanzu kun ci karo. Shi ya tabbatar, kai ka kore, kun ci karo. So wanda da yake ganin zai ɗauki maganan ka ba laifi, tunda kai ba annabi ba ne, Suyuti ba annabi ba ne. Amma fa ka sani wani ba zai ɗau maganar ka ba kuma a ce yayi daidai ne, kuma ya ɗauta Suyuti a ce na yi kure. Ɗaya kenan. Na biyu, ka ce magana tana tafi, ni zan wadatar maka da maganan Jalaluddin Suyuti a littattafan da kake cewa zaka taro ka mana hujja akan cewa malaman ka sun ce ba a ganin annabi, wallahi ni da su zan ma hujja. A ranar da zan yi karatu akan ana ganin annabi, zan yi ƙoƙari kawai in bi naka hujjojin, ko littafi ɗaya ba zan kawo ba, duk maganganun da ka kawo ciki zan nuna maka maganganun, saboda wannan magana ta ana ganin annabi magana ce ba ɓoyayya ba, ba ɓoyayyar magana ba ce, wasu ne suke so su yi mata rufa-rufa su rufe ta. So ba na buƙatar sai na tattara wasu littafai, kamar da na gaya ma ni aya da hadisi kawai nake aiki da shi. Ƙalla ma ka same ni ina cewa malam wane ya ce, tare da ina girmama su gabaki ɗaya, amma tunda na samu cigiya ta a cikin Qur'ani da hadisi, ai na huta, ba sai na je na tambayi malam wane ba ko? Da'awa ta ahlus sunna kenan, kitabu sunna na gaskiya. Saboda haka bana buƙatar sai na tanadi wani littafi wanda zan maka hujja da shi akan ana ganin Annabi alaihi salatu wassalam ya kazatan. Insha Allah ina jiran ran da kai karatu, sai dai zan baka shawara ɗaya: kayi taka tsantsan cikin abin da zaka faɗa, kayi taka tsantsan cikin abin da zaka faɗa. Ba zan ce ba zan yi kirari ba, amma alhamdulillah a ɗariƙar da nake kai ɗariƙa ce ta malamai, kuma ɗariƙa ce ta masu tsoron Allah, kuma ɗariƙa ce wadda bata ɗora komai nata akan son zuciya ba, sai dai masu yi mata hujumi suna zarginta da wannan. To kuma masu yi mata hujumi dan sun zarge ta da wannan ba abun damuwa ba ne. Addinin musulunci ma akwai masu zargin shi har yanzu, har gobe, da hujjojin shin nan da suka bayyana ma akwai masu zargi har yanzu. Ko ba ina cewa a wai abin nan mun yi wannan magana da wani dan uwa akan wani, nace maganan cewa ana ganin annabi ko ba a ganin shi, wannan wani abu ne da ya daɗe ana tattauna shi, kuma magabata sun yi ta tattaunawa har yanzu ba a samu matsaya ba. Waɗanda suka ce ba su yarda ba suna na ba su yarda ba, waɗanda suka ce sun yarda suna na sun yarda, kuma waɗanda suka ce ba su yarda ba da ba su sare Allah ya sa su ga annabin ba. Mu kuma da muka ce mun yarda, muna nan ma muna ta addu'a Allah ya nuna mana shi, shikenan Allah ya nuna mana shi. Mu mun yarda da hadisin marra'ani fil manami fasayarani fil yaqazati, inji wanda yafi kowa sanin abin shine Annabi Muhammadu. So da haka duk wani zagaye zagaye fa da za a yi da ni da kai mun sanya kazatu. To annabi sai ce fasayarani fil yaqazati, bai kore ba, fasayarani fil yaqazati. So da haka ba za ka kore mana fil yaqazatin da annabi ya faɗa ba da zancen wani malami, in dai ka cika ahli sunna. Annabi ya ce fasayarani fil yaqazatin, ni da kai Mun san ya ƙazatu. Kuma ita ce kalmar da shehannanmu suke maimaitawa cewa sun ga annabi ya ƙazatan, waccan ya ƙazatin da annabi ya tabbatar cewa in dai an yi mafarki na za a gani a wannan ya ƙazatin, ita ce suke maimaitawa. To ni da kai mun san ya ƙazatu, annabi ya tabbatar fasa ya rani, ya tabbatar ba ya kore ba. Wallahi ba za ka kore mun wannan zancen na annabi da maganar wani malami ba. Kuma a nan matuƙar ka ce da maganar wani malami za ka kore mun wannan hadisin, to wallahi zan fara zargin ka da cewa ba ahli sunna ne na gaske ba. Gaskiya, wallahi gaskiya, ni ina kan doron abin da na fahimta daga wannan hadisin. Kuma lallai duk mutumin da zai zo ya ce zai wa annabi gyaran zance da labarin wani malami, to gaskiya ni zai ba kan shi wahala. Amma na ce ka ce maganan za ta zo, ni ma ina jiran ka ranar da ta zo za mu tattauna akan wannan insha Allah. Ina jira ranar da kai arzuta. Saboda haka sai a maganar baitocin diwani da kace wai mun kawo hujjar fafiru ilallahi akan Shehu da yake cewa ra'aitu Rasulallahi a wannan jiharar laqitul Mustafa bi uruji ilallahi. Na kawo fafirru ilallahi, Allah ya ce ku gudu zuwa ga Allah. Shehu Ibrahim ya ce to gashi lokacin da na tafi zuwa ga Allah, shikenan. Sai ka ce wai wannan ayar ba za ta isa ba, wai saboda ai kowane mutum batacce ma in ya tashi kawo kare ra'ayin shi zai kawo dalili. Sai ka ce wai shedan lokacin da Allah ya ce yawa Annabi Adamu sujada da ya kiya, ai shi ma ya kawo dalili. Haka yake. Amma wannan kalmar da shedan ya karanta cewa ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, ita ma Qur'ani ce koko shine ya kirkiri kalmar ya faɗa? Shedan ne ya kirkire ta ya faɗa, ba Allah ne ya faɗa masa cewa ya fi Adamu ba. Ba Allah ya faɗa ba, ba a Lauhul Mahfuz ya karanto ba, min indiyatihi ne ya kirkiri hujjar ya faɗa. To ita ma wannan fafirru ilallahi min indiyati na kirkire ta ko da Qur'ani na kawo ta? Haka kalla kana kiran mutane su riƙa bin Qur'ani da sunna, kuma suna kawo aya kana bauɗewa, kuma kana nema ka haɗa wai wannan ayar da maganar shedan na cewa wai ana khairun minhu khalaqtani min tin wa khalaqtahu khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Ya za a kare wani ya kawo hujja da aya, kai kuma ka kawo hujja da zancen shedan, kuma ka ce wai dukansu suna kare boge? Ai wanda ya kawo hujja da zancen shedan shi ke kare boge, wanda ya kawo hujja da aya alqur'ani shi ke kare gaskiya. Ko kuma kana so ka mana kunnen doki tsakanin zancen Allah da zancen shedan? Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Sai ka kawo magana yan Ahmadiyya, ka ce su ma ai duk ɓannar da suke suna kare ta da hujja na balaga da hujja na ƙa'idojin ilimin lugha da sauransu. To shi ma har yanzu ni na kare magana ta da aya, su sun kare maganar su da balaga, kuma kana so ka ce wai da mu da su duka yan san zuciya ne. Da san zuciya zan kare zancen da na yi da aya, ko da aya da ilimin balaga duk ɗaya ne? In kana da wannan fahimtar, to ni wallahi bata same ni ba zuwa yanzu dai ban same ta ba wannan fahimtar na cewa da aya da ilimin balaga duk ɗaya. Zan iya soke hujjar duk wanda ya kawo min hujjar shi da zancen shi ɗan. Zan iya soke hujjar duk wanda ya kawo min hujjar shi da ilimin balaga. Kai ma sai ka ce zaka iya soke hujjar duk wanda ya kawo maka hujjar shi da ayar Qur'ani. Shikenan, shikenan. Ai abin da kake son ka faɗa ke, ni da ayan Qur'ani na kawo, amma kana cewa wai muna dudduke muna wucewa kana dariya. Ai ba ma dukiya, ba za mu duke maka ba karan kalla. Mara gaskiya shi yake dukewa ai. Da gaskiya ta in duke kuma haba haba, wallahi Allah ya sanya a yan ɗariƙar Tijjaniya ba za su duke ba a irin wannan fagen, ba za mu duke ba saboda muna riƙe da hujja, kuma muna lale marhaba da yalwataccen ƙirji ga dukkan mutumin da yake son zai yi ardin matsalolin shi. A daman masu wa ɗariƙar Tijjaniya inkari kashi uku ne. Akwai waɗanda suke yin inkari don hasada, to ita kuma hasada ba ta da magani. Akwai wanda suke yin inkari a dan jahilci, to wannan in aka ilmantar da su ana samun sauƙi. Akwai waɗanda suke yin hasada dan ba su fahimci maganganu. Yanzu misali a nan gurin ka kawo cewa Taqiyul Hilali ko yana cewa wai idan shi muridi kar ya riƙa duba-dube zuwa ga abubuwan da yake gane-ganen shi har sai ya samu yin wusuli lokacin da za a yaye masa hijabi ya yi mushahadar al'arshu wal farshu.
Wannan ya bani dariya, ka ɗauko wannan ma'anar farshin a kamus ɗin Larabci. In an ce farshu a Larabci ana nufin ƙananan 'yan dabbobi, ko an ce farshu fili mai faɗi ana ce mai farshu, in an ce farshu a Larabci mata'ul baiti su ma ana ce musu su farshu. Sai na fahimci za ku samu matsala da kai da Taƙili Hilali ɗin ma da wuri, saboda shi waɗannan mustalahat ɗin ya san su a ilimin masu su. Kamar yadda nake yawan gaya ma, kowane fage na ilimi idan ya yi kawo kalma sai ce ma'anarta a lugha kaza, ma'ananta a istilahi kaza. So da haka wallahi na sha dariya da na ji wai farshu, wai mata'ul baiti, farshu mata. To me ya hana kuma al'arshin shi ma ka ce gado, shikenan a huta kawai? Shi ma sai ka fassara shi da luga, sai ka ce zai ga gado, zai ga kayan gida, shikenan an wuce wurin, ka fassara da luga. Kan kalla wannan abun ba abun da ya kamata, duk da kana kau da hankalin mutane cewa ana magana aqida, wa ke maganar luga? Wallahi ni ma maganar luga bata dame ni ba, dan wallahi da magana za mu akan luga akar makallahu, to ai kullun zan yi maka muhadara ta awa 3. A muhadara ka ta minti 30 wallahi sai mata awa 3, saboda matsalan da ake samu a cikin luga. Mutane suna ta kira na da ai kaji karatun yayi banna wuri kaza, in ce a ina mai uzuri, ai kowane ɗan adam mai laifi ne, a yana yin kuskure, ni ma yana yin bannonin. So ba za mu mai da hankali akan gyaran Arabiya ba, tunda muna magana ne akan aƙida da ayyuka da ake ganin ana suna faruwa ba daidai ba. So wannan dai kusan a gurguje abin da zan iya yin magana akan shi kenan. Ya yi maganan cewa wai cikin abubuwan da ya magana, ko Imamu Malik bai isa ce annabi ya ce ba, ko Imam Malik bai isa ce annabi ya ce ba, sai in ya ce wane wane wane. Sai na ce to balle Shehu Tijjani. Wallahi da ya faɗi maganan sai da na ji anya dai malam ne yake wannan maganar. Ya duk wanda ya karanta Muwaɗɗa ya san akwai hadisan da ake cewa balagat na Imam Malik, balagani kaza, sai faɗi wanda bai gan shi ba, balagani anna fulan kaza, balagani anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa'ala kaza, balagani anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala kaza, kawai haka yake cewa. Kuma malaman mustalal hadis sun kalli balagat na Imam Malik sun ba su wata kima da daraja wanda a ka'ida za a ɗauke su hadisai da'ifai, saboda duk lokacin da Imam Malik ya ce annabi ya ce bai kawo isnadi ba, aƙalla ya yadda rawi uku, aƙalla ya yadda rawi uku. To duk hadisin da aka yadda rawi biyu ma ya zama mu'dil, ya kuma zama da'ifi, amma suka bashi wannan darajar. Sannan inda kana karanta Bukhari akwai mu'allaqat na Bukhari. Bukhari kawai zai ce labari ya same ni kaza, ko annabi ya ce kaza, ko sahabi wani ya ce kaza, ko wani wanda ba su haɗa zamani ba. So da haka aka kalla irin wannan abubuwa, abin da nake roƙo dan girman Allah, dan girman Allah, abin da ka san shi haka yake. Kar mu ɗauka cewa wannan wani damfai ne muke ko wata daga ce muke ta tabbatar da wani ra'ayi, ko da za a yi amfani da falsafa ko a yi amfani da hikima ko a yi amfani da wasa da hankalin mutane don a tabbatar da wata fahimta. A'a, kamar yadda ka kira gaskiya ce muke nema, to ita gaskiya ba da haka ake tabbatar da ita ba. Nassoshi ake nemowa, kuma a yi amfani da gaskiya cikin bincike, a yi amfani da gaskiya cikin isarwa, sai a isu zuwa ga gaskiyar. A irin wannan maganganun za mu yi gaba da kai, za a riƙa kawo maganganun na Shehu Tijjani wanda za mu fito mu karyata ba na Shehu Tijjani ba ne ba. Mu a nan ba mu zauna cewa wai duk abin da aka ce Shehu Tijjani ya faɗa ba ne za mu kare. A'a, Shehu Tijjani ya ba mu ka'ida: idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar, fama wafaqa fakhuzuhu wa ma khalafa fatrukuhu. Har yanzu baka shiga cikin littafin malamin ba ne. Muna shirye da duk abubuwan da malamin nan zai faɗa. Duk dai abin da nake so mutane su riƙe guda ɗaya shine malamin nan makiyi ne, kuma ya rubuta wannan littafin ne dan kiyayya ko ga wata jama'a da yake wa adawa ko. So kenan duk abin da aka samu na an ce alhali ba su ce ba, abu ne mai sauƙi a same shi a wannan littafin. So da haka a shirye muke, duk maganganun da ka kawo na Shehu Tijjani waɗanda za mu ɗaɗɗora su ne a mizanin shari'a kawai, kamar da Shehu Tijjani ya faɗa. Da sun ƙi hawa a mizanin shari'a za mu yadda su, ko mu laifi har gurin Shehu Tijjani ba, dan ya tabbatar cewa duk abin da ya ƙi hawa a mizanin shari'a a yadda. So da haka mu tafi cikin karatu, za mu isko wannan insha Allah, yanda za ka ga muna yin fatali da wasu maganganun da aka ce Shehu Tijjani ya faɗa, matuƙar ba mu sama musu mubarrirat a cikin nassi ba. A wannan kenan. Bari in diba takardata da ɗan yi jotin ko akwai sauran wani abu da ya kamata in yi magana a kan shi wanda ban yi magana ba, don kan mu bar. Yawwa, ga muhim. Ka kawo littafin Shan Mudi Salga.
Ka ce wai falalolin ɗariƙa. Mun yi magana wannan kuma wallahi alhamdu abin da muka faɗa a ranar a karatun baya, na manta karatun wace rana ce, mun kawo shi ne daga ayoyin Alkur'ani da hadisi. Amma tunda ka sake dawo da maganan, a gurguje zan sake dawowa kanta. Sauran kuma ka ce muna duku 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 ko duku duku ne dai, in dai da aya ne duku duku, ai na tsira da wanda ya tara littafan wakila wakila. Ko duku duku ne in yi duku duku na sakan 2 in wuce, amma aya ce na dogara da ita na wuce. Ya fi in yi awa 2 ina kawo labarin malam wane ya ce, malam wane ya ce, kuma sai ma na gama na ce malam wane ya ce, kuma sai in dawo in ce kuma hailu ban yarda da shi ba a guri kaza. Ina tunka ina warwara. A cikin abubuwan da ka zana a wancan karatun kuma yau ma ka maimaita, a cewa duk ɗan ɗariƙar Tijjaniya idan zai mutu Allah zai amintar da shi daga jin tsoro. Allah Tabaraka wa ta'ala a zai cika da imani na farko kenan, sannan Allah zai sauƙaƙa masa sakaratul mauti, sannan zai ga abin da zai faranta masa a cikin kabarin shi, sannan zai aminta daga jin tsoro, sannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai shiga aljanna ba tare da hisabi da hukuba ba in dai sun mutu akan ta, sannan zai shiga inuwar al'arshi, sannan zai ƙetare siradi, sannan zai sha daga ruwan alkausara, sannan zai shiga cikin zumra Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan a cikin aljanna ma zai samu maratib. To mu fara da farko, zai mutu akan imani, sannan zai samu sauƙi a sakaratul mauti, sannan zai aminta daga firgici a cikin kabari ko yayin mutuwa ko lokacin tashi a filin mahashar, sannan zai shiga aljanna ba hisabi ba uquba. Mu ɗauki wannan magana guda huɗu tukuna da farko. Na farko, ka sani yan ɗariƙar Tijjaniya abin da suke yi salatin annabi. Salatin annabi ɗin nan aiki ne na muminai, dama Allah mumine ya kira, duk wanda kaga ya lizamce shi mumini ne. Wannan kuma ko a Tijjaniya ko a Ƙadiriya ko a kowane firka, in dai kaga mutum ya riƙe salatin annabi yana ta mumini ne, dan Allah mumine kawai ya kira, ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Suna tuba zuwa ga Allah, Allah mumine ya kira su tuba, ya ayyuhal ladzina amanu tubu ilallahi tawbatan nasuha. Sannan suna yawan zikirin Allah, la ilaha illallah. Annabi ya ce afdalul zikiri la ilaha illallah wa afdalud du'a'i alhamdulillah. Saboda haka a cikin zikiri kalmomi da yawa zikiri ne, amma annabi ya ce la ilaha illallah shine babba a cikin zikiri, shine afdal. Saboda haka suna yin la ilaha illallah, Allah mu'mine kira da su zikiri, ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha zikran kasira. Yin la ilaha illallah sifa ce ta mu'mine, duk wanda muka ga yana la ilaha illallah da yawa sai mu bashi shaida, wannan sifa ta mu'mine ta tabbata gurin shi. Wanda yake wa annabi salati sifa ce ta mu'mine, sai mu bashi shaida. Wanda muka ga yana yawan istighfari sifa ce ta mu'mini, sai mu bashi shaida. To waɗannan mu'minan waɗanda suka yi imani da Allah kuma suka tsayu akan abin da Allah ya aje su, shi yasa Shehu Tijjani bai taɓa yarda da a saba wa shari'a ba ko guda ɗaya. Cikin karatuttukan mu za mu isko daga wasiƙun shi da ya rubuta ya aika. In ma ka ce kana neman abin da Shehu Tijjani ya rubuta da hannun shi, akwai wasiƙun shi da ya rubuta aika, wannan mawjudun. So idan muka ɗauki wannan muminan, Alƙur'ani yana ce mana innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu. Lokacin da za su mutu kaji, duk waɗannan muminan, duk mumini wanda na tabbata kamar yadda na gaya maka ayyukan ɗariƙar Tijjaniya ayyuka ne na mumini. To duk mumini idan zai mutu mala'iku ne za su zo masa tariye. Wannan tatanazzalu alaihimul mala'ikatu duk malaman tafsiri sun rubuta inda al-ihtidar, lokacin da ya zo mutuwa. To da Allah mala'ikan rahama zai zo tariyar ranka ne dan zaka mutu kafiri ko dan zaka mutu mumini? Dan zaka mutu mumini. Ashe cikawa da imani kaji inda suka samu ta. Sannan sai idan suka zo sai su ce Allah ta khafu wala ta hazanu, kaji aminta daga tsoron da suka kawo, kaji inda suka samu shigar Qur'ani. Kar ku ji tsoro, kar ku yi bakin ciki. Na san ko ba za ka ji raɗaɗin mutuwa ba kuma a ce maka kar ka yi bakin ciki. So da haka wannan zai ɗauke maka duk wani raɗaɗin mutuwa da wani abu. Sannan shigar su aljanna ba hisabi ba uquba, tun kan su mutu aka tabbatar musu fi aljanna ne. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Tun kan su mutu mala'ikun nan da suka zo tarbar ransu tun nan duniya suka ce ku fa yan aljanna ne. Ashe ba maganan hisabi ake ko wani abu ba, an riga an wuce wurin. Tun kan su mutu an tabbatar musu yan aljanna ne. Aka rauka Allah ba fa a taura nake karanta ko injila ba, kaga kitabu sunna ko? Alhamdulillah. Sai su ce nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah, mu ne majibantan lamarinku, mu ne abokanku tun nan duniya har zuwa lahira. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, idan kun je lahira kun shiga aljanna, a ciki duk abin da ranku yake marmarta kuna da shi. Walakum ma tad'un, Kuma kuna da dukkan abin da kuke fatan samu. Nuzulan, kaga iddi'ai ma tadda'un, abin nan duk da kuke ta kirarin za ku samu, kuke ta da'awan za ku samu, to an tabbatar muku kun samu gashi. Duk abin da kuke iddi'ai, kuna ganin kamar da'awa ce muke ko kaza kaza, to gashi Qur'ani ce wala kum ma tadda'un. Nuzulan shine maganar maratib din, nelil maratib din, masauki masauki masauki, daraja daraja, min gafurur rahim. Maganan ƙetare sira'i, tun da dai ina gaya maka mumin ne, idan aka taso daga filin tashin kiyama kowa zai bi ta sira'i. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hataman maqdiya thumma nunajjil ladina taqaw. Da an zo sira'i sai Allah ya ƙetare mu'minai fuf sai su wuce. Wa nazaru zalimina fi hajisi, azzalai ku sai su yi ƙasa sai su fada wuta. To alhamdulillah, alhamdulillah, tunda muna sufantuwa da sufofi na mu'minai, to muna kyakkyawar raja'i, muna fata lallai muna ciki. Wanda kuma shi baya ciki sai fito ce shi wannan bisharar sun mani na jilla zina taqau, shi banda shi a ciki, mu mun yadda da mu a ciki. Alhamdulillah, mu kan muna ciki, muna fatan haka Allah ya tabbatar da mu. Ka daina ba jama'an ku wahala, akar mukullah, su yarda a su ma su yi wannan fatan na alkhairi. Ya fi kai ta korewa, kana ta korewa har su kai ga yin kanudi. Kuma Qur'ani yana gaya mana, qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi, min rahmatillah, ko inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Sannan shiga inuwar al'arshi, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa sab'atun fi zillillahi yawma la zilla illa zilluhu. A cikin shi akwai al-rajulani tahabba fillahi ijtama'a lahu wa ijtama'a fi wa iftaraqa lahu, ko akwai mutum biyu da suka so junansu dan Allah. Ko duk sufofin nan ba mu same su ba, wannan dai gudan mun samu. Annabi ya ce to rajulani tahabba fillahi, duk wanda ya so dan uwan shi dan Allah, to wannan mutumin shi ma zai shiga wannan inuwar. Alhamdulillah, muna cikin almutahabbuna fillah. Sannan maganar da kai a na cewa za mu sha ruwan Alkausara, abin da ya sa aka kawo shi a nan saboda akwai wasu bayi waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar su akan musulunci, ya bar tsarin, kuma duk musulmi zai sha ruwan Alkausara. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai yake cewa akwai lokacin an zo yana can tsaye bakin hau, bakin wannan tafkin nashi, za a turo musulmai su zo su sha, duk wanda ya sha sai wuce aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ana nan sai a ga wasu mutane sun taho, amma sai ce sai in ga mala'iku sun tarbe su, sun maida su. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai in ce mala'iku, wannan mutanen fa mutane na ne. Sai mala'ikun nan sai, a ya Rasulullah, eh haka ne gashi, amma dai sun canza addini bayan ka. Sai Annabi ce fasuhukan fasuhukan. To wai mu muna fatan Allah ya sa ba ma cikin yan fasuhukan fasuhukan, shi ya sanya aka ce mu ba muna cikin waɗanda za su sha ruwa Alkausara, dan ba ma cikin yan fasuhukan fasuhukan. Amma shigan mu cikin zumratin nabi'ina, zumratin Nabi sallallahu alaihi wasallama, ayi Alqur'ani ya faɗa, wa man yuti illaha wa rasulahu ko fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina was shuhada was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Kaga inda maratib din suke, wasu ma'allazina an'ama Allahu alaihim, wasu min ma'allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin, wasu na tare da annabawa, wasu suna tare da as-siddiqun, ko wasu na tare da ashuhada, wasu na tare da as-salihin. To shine maratib din. Wanda yake tare da annabawa ka san ya wuce waɗanda yake tare da siddiƙai, na tare da siddiƙai sun wuce na tare da shahidai, wanda ke tare da shahidai sun wuce na tare da salihai, amma dai duk suna aljanna. Shine nailul maratib din. Waɗannan da Allah ya ce ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina was shuhada salihin, annabawa ne, al'umma Annabi Muhammadu ne. Kuma wani abu da wato mu'jizar manzo Allah take nunawa, Allah ya tabbatar akwai mutanen nan, Annabi ya tabbatar. Yau da wani zai zo ya ce to kai, mutanen nan da Allah ya ce za su shiga aljannan nan fa, innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu, ina kuke, ina waɗanda suka yadda su ne? Wallahi waɗancan mutanen ba za su je, mu kai za mu tafi, mu kai za mu tafi, saboda mu kawai mun yarda Allah ya faɗa akwai su, to mun yarda. Yau in wani zai zo ya kira daga wani wuri ce kai, ina waɗannan da suke cewa sun yarda su ya aljanna ne, wallahi mu kaɗai za mu tafi. Dan me? Allah ya faɗa cewa mutanen nan akwai su, mu ko mun yarda, har ma muna da jayin Allah ya sanya mu a ciki. So wannan dai a taƙaice abin da zan iya faɗa. Daga kuma abin da nake so in ja hankalin al'umma kai shine wannan, ina aika saƙon nan ne zuwa ga Malam Asadus Sunna, Allah ya saka masa da alkhairi. Har yanzu saƙonmu zuwa ga Taqiyuddin Hilali ba mu fara ba. Dalili, ai ba fara karanta littafin balle mu ji me ce. So da haka a duk lokacin da kuka ga na ɓata lokaci haka da yawa, wallahi alhamdu, da ni bana tare da littattafan wakila wakila, kawai ina aiki ne da hadisi da Qur'ani.
Ba kuma da awa nake cewa ni ne Ahlus Sunna ba wal Jama'a, amma dai ina gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya sanya duk abin da zan kare ina da hujjar shi a Qur'ani da hadisi, ba sai na koma tara manyan littafai ba ana wakila wakila. Na gode wa Allah da Allah ya sanya muna kan hanyar da take da hujja da hadisi da Qur'ani, ba sai mun koma wakila wakila ba. So shi kuma Tikil Hilali muna jiran a fara karatun shi, shi kuma sai mu mai da raddi, dan shi ma muna da abin da za mu ce akan shi ai. Shi ma muna da abin da za mu ce akan shi. Dan duk mutumin da ya dan karkace babu laifi idan muka dan abin da dai nake so in ja hankalin mutane da ƙarshe, wallahi mu ba ma takalan kowa, ba ma cutar da kowa, ba ma rigima da kowa, ba mu bata kowa. Amma kuma hakan ba zai sanya ba in wani ya zo ce kuma zai dan taba mu, mu dan ce a'a dan jira, mu ma muna da hujja. Da kaji mun yi shiru mun ƙyale kuna ta abubuwa, ba wai dan ban mu da hujja, mu ma muna da hujja. So idan dai har wanda ya takale mu ba a ce yayi laifi ba, to Allah bai kamata a ce in mun mai da raddi ba kuma a ce muna ko da kawo saɓani ko neman rashin haɗin kai a cikin al'umma ko sauransu. Da Allah muna ta roƙo ga al'ummar musulmi, dan Allah, dan Allah, in ma Malam Asadu Sunna ya ƙi a haɗu a haɗa kai a taimaki al'ummar musulmi a gabaki ɗaya, tare da tabbacewar shi cewa mun haɗu da shi a cikin usul guda 16, guda 11, dan Allah sauran jama'an shi ko zo mu haɗu. Muna da matsaloli a cikin ɗariƙa, muna da matsaloli a cikin Izala, muna da matsaloli kuma ma a mu kanmu ya mu musulmi. Kaga musulmi yana sallah yana hasada, musulmi yana sallah yana cutar makoci, musulmi yana sallah aka bashi amana ya cinye, musulmi yana sallah yana fushi da makami, musulmi yana sallah yana neman mata. Ba mu da akhlaq. Mu yi ta wa'azi a samu musulmai su samu kyakkyawar ɗabi'a, ya fi mu yi ta wannan hayaniyar muna ta ƙoƙarin fidda na ciki, alhali kuma ga wani can a waje wanda shi ya kamata mu kirawo ya zo. Wa aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ila al-halqati al-qadima insha Allah.